Haka duk inda kaji Allah ya jero manyan zunubai, sai ka ji zina tana ciki. A suratul Mu'minun farkon aya 11 ne kaji da magana zina a ciki. Ko? Duk inda kaji Allah ya kawo maganar manyan laifuka ya kaji zina tana ciki. Malamai suka ce wai me yasa? Idan da shari'a bata toshe ƙofar zina ba, da mun shiga uku. Abu na farko za a samu caɓewar nasaba. Inda yanzu an bar abin shikenan kawai kowa ya zama ƙazami, wannan yayi ya tashi, wannan ya tashi. Shikenan za a zo a kawo maka ɗan da ba naka ba a haɗa ka ciyar da shi. Ka tara miliyoyi ya zo ya gada, kuma ga can baban shi ne yana can yana wata harƙallarsa. Kiyaye nasaba. Shari'a ta ba da wannan. Abu na biyu suka ce tsare su matan. In yanzu ba a shari'a ba ta haramta zina ba, to yanzu matan rayuwarsu na cikin haɗari saboda za a yi ta zuba musu cututtuka. Kai ma kuma kana cikin haɗari saboda wani zai zuba cutarsa ka zo ka kwaso. Sannan za a wayi gari mutane ba za su na kallon mata a matsayin sex slaves. Kawai za su na gaishe a matsayin bayi ne kawai na biyan buƙatarsu. To shari'a sai ta ba mace daraja da mutunci da kima da kariya. Aka ce mace ta fi ka buƙatar aure yanzu Ibn Hajar. Yanzu wanda muke da su a nan manya-manya wanda ga sun nema masha Allah girma ya kakkama su ba ba abokanan zama. A shekarun su nan a ce mata da haka hankalin iyayensu ya tashi. Yanzu mace mai shekara 35 tana gida ba ta aure ba, iyayenta ba sa bacci. Kiyamul kullu suke suna gaya Allah. Amma ta fi ka buƙatan auren. In a ce yanzu za ta baka sadaki ta aure ka ba za su yi, Allah ya ce to a bata sadaki. Wa atu nisa sadaqatuhinna, ku ba mata sadaki su mai yawa ma don su yi daraja. In a ce da ta fi ka buƙata kuma ta biya ka sadaki ba za ta yi daraja ba. Sai Allah ya tunda ta fi ka buƙata na auren to ka biya sadaki dan albarkaci. In daran fala ta'khudhu minhu shay'a ma Allah ya ce in ka bata kuɗi mai yawa kada ka ƙwace komai a ciki. Da haka Allah sai ya haramta zina dan ya tsare al'ummar mu.